Gane, babu wani alfarma da Abba yau 'yan Kano. Ki faɗa min wani aiki guda ɗaya wanda Abba wanda yake boost ɗin IGR na Kano. Ga miki siyasa tallan magani ce. Waye Anas Dan Maliki? Zaɓe ya shiga ya ci, naɗi fa aka yi, aka ce oga ne ya zara ido ya ce kai ne ciyaman. Yanzu ne zai zo ya kafa poster. Ni yanzu ba poster na buga ba, na ce zan yi takara ba. Inda wanda ya isa a cikin su ya je ya ɗauko jam'iyya, kar ya ɓoye a jikin gwamnati ya ce shi ya fito takara, al'umma zaɓe shi, fito da kuɗinsa. Ai duk wanda waɗannan mutanen da aka ɗauko, very incapacitated and incompetent mutanen da aka ce su ne ciyamomi, an yi su ne ba dan sun cancanta ba, an yi su ne domin kawai ana ƙaunar su. Amma dukkanin su wanda aka ce su zaga ward ward ɗinsu su je su ce al'umma zaɓe, za su ce me kai mana? Ana wanda wani wai Anas ni warka ta gaya wai Anas. To ban cika so magana akan abin da bai shafe ni ba. Abba Bichi abu ce ke je can ya ta harkarsa. Shi wannan da yake a cikin mu ya fita yake kan kujerar da Kwankwasa ta dora shi akai. Allah ya kai mu 2027, za mu gani su suke da mutanen ko muke da mutanen. Su yan gwalan ai sun sani. Ai ba ni da wani buri a duniyar nan face ni ai ni na samu a shekaru na 34. Me nake nema Allah ban ba? Wallahi babu shi. Duk abin da nake nema Allah bani. Kuma na faɗa, idan da wanda ya fi ni cancanta ko a Kwankwasiya ne yanzu ya zo a rubuta mana exam, wallahi zan ban masa. Ai mu burin mu inda muka ce ai Gwale sabuwa a zo ai ba wata mace za ta ƙara haihuwa akan titi. Babu wani yaro a Gwale wanda zai tashi saboda rashin aikin ya je buga hannu ya kwata masa. Duk we know how to fix that problem. Za mu tabbatar da mun yi skill and acquisition centers a Gwale guda uku, wanda za duk wata 3 za mu yi ƙoƙari mu kwashe duk waɗannan yaran da suke faɗan da ba, mu fara kai su Kiru. While suna Kiru ana reforming, ana rehabilitating ɗin kwakwalensu, kuma ana koya musu sana'a. Lokacin da yaro ya gama, za mu yi engaging ɗin shi, mu bashi jarin yi. Ba wanda ya zaɓi ya zama mutumin banza a duniya, amma bad policy na gwamnati take forcing ɗin yaran su wani abubuwan. An zo an ɗabi mutane su taimaka yaran su ƙi taimake su, amma su mai su 'yan shaye-shaye da 'yan daba. Da inda su tafi suna bin su.
Suke neman su su shirya su ya kace kuma sun mai da
Billahi lazi ƙarya suke. Gwamnan jihar Kano yau ya ce Aminu ya bani mukami kawai, ba ya bani kuɗi ba, ni na ya salarin ya bani manda da ce baya so ya ƙara ganin ɗan daba ɗaya jihar Kano. Ina mai tabbatar miki kafin nan kafin zaɓe an gama.
Wani ƙwarin gwiwa kake da su da 'yan daba?
Na san su ne ai, na san me problem ɗinsa. Ni shekara 30 da nawa. Su ma problem ɗinsa rashin ilimi, rashin aikin yi, rashin engagement. Ko ɗanka ne ka saba ka bai saka ka sai ya lalace akan titi. Dan me yasa mace ake ɓoye ta ƙarfe 8? Ina zaki je ana ta kafa kafa da ke? Saboda ba a so wani ya ɗauke ke canja miki mindset. Yau in ka ɗauki waɗannan yaran kai engaging ɗinsu, ka kwashe su ka kai su Kiru, suna Kiru kana koya musu sana'a. Duk yaran da ya fito, wani ya koyi POP, wani ya koyi plumbing, wani ya koyi gyaran mota, wani ya koyi gyaran waya, wani ya koyi gini. Dukkaninsu suna dawowa, kowa ka bashi jari, kasuwa zai tafi. Waye zai zama ɗan iska? Waye ke so zama ɗan iska? Ko burin zama mutumin kirki ai.
Mu koma batun gwamnan jihar Kano, ya kake ganin kamun ludayinsa game da ayyukan da yake yi wa jihar Kano?
To ni faɗa aikin, ni ya ban ga aikin da Abba yake ba. Abba ana fenti dai ana kwaskwari ma. Shekara 3 kana gwamnati.
Ya yi gada a nan.
To baka ji shi omologon ba da ya sa mutane a cikin masifa, wani ma yake musu.
Ya gyara asibiti.
To shikenan, in bai gyara ba ne ya Ina 50,000 shine tsaya, listen up.
Empowerment yana ba wa
Ya gyara asibitin, asibiti ya gyara. Waɗannan asibitan dole sai ya gyara su. Ai kuɗin mu ne a nisa. Ki gane babu wani alfarma da Abba yau 'yan Kano.
Akwai
Ai ba a taɓa lalatacce gwamnati irin wannan gwamnatin ba. Ya zo a yi mai audit daga 2023 29 May till date, biliyan nawa aka ɗauka aka bashi, ina kai wannan kuɗin? To aikin na is he worse for abin da aka ɗauka aka bashi ko equivalent abin da aka ɗauka aka bashi? Kuma ina tambaye ki, idan Abba bai waɗannan face-facen da fitar da mai zai da kuɗin? Ya jira in ya gama yanda za ta ƙara da EFCC. Tinubu ya cire tallafin man fetur daga naira 180 da wani abu da ake siya, talaka suna siyan mai 1,300 da wani abu. Duk waɗannan billions of naira ana ɗarka gwamnoni, gwamnoni suna faci, suna fenti da waɗannan kuɗaɗen nasu. Ki gaya min wani guri da Abba ya gina wanda yake samo da 'yan jihar Kano, wanda zai boosting ɗin IGR ɗin. You know IGR? Internal Generated Revenue ko? Ki faɗa min wani aiki guda ɗaya wanda Abba wanda yake boosting ɗin IGR na Kano. Ki faɗa min wani masana'anta ko wani abu da Abba ya buɗe wanda ta ɗauki 'yan jihar Kano sama da mutum 30,000 aikin yi, wanda wannan legacy ɗin ko bayan bashi wannan zai iya riƙe jihar Kano ko da federal government allocation ko babu. Alhaji, an ɗauko ɗan tata a harkar siyasa an bashi gwamnati, ki ce wai Abba na aiki. Aikin me yake yi? Faɗan aikin da yake da ya bi mai kamfanin. Kamar babanka ne buɗe kamfani ya ce na baka manajan director, kai ne kake yi, amma ta bayan fage mu muke tsara maka. The Kwankwaso yana da record ɗinsa, he has the record. He was a governor for 8 years, senator 4 years, deputy speaker almost 2 years, minister of defense 4 years, board member, special envoy. He has a multiple experience. Sai aka ɗauko ka aka baka, aka ce zo kai ka riƙe, ka yi shawara da mu. Kuma shawarar dole shi ne sai shawara da Kwankwaso. Allah ya ce wa shawur bil amr. Annaba ke gayawa ka yi shawara da abokanan ka sa Abakar Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma ka tafi ka bar Kwankwaso, ka je kana shawara da DG da DG. To waɗannan me suka sani har za su baka shawara? Waɗannan su ne za su yi gwamnati a Kano? A ce an tafi in abu ya shekara 4, ina mai tabbatar miki gidan nan sai kin daina zama. Duk waɗannan yan daba zai zo su to yara ba aikin yi, ba makarantu, babu sana'antu. Da Allah ki daina ganin wannan. As a professional government, ya kamata you work with your blueprint. Ka ɗauko blueprint ɗinka, ai ka tafi campaign ka faɗa musu ga abin da za ka yi, then are you doing it? Haka muka ce za a yi gwamnatin mai gwamnatin mai naira 5, mai naira 10, duk gasu ne mutane nonon su ya zube, kowa jin jiki yake yi. Mutum yana yadda ka sa jar hula, amma a garin da ka san ba da gwamnati aka da shi ba, duk an sa mutane a igiyar zato, wai za a ɗauki filaye za a ba masu kara akwatu. Ina gaya muku, yan akwatu, billahi lazi, duk wanda aka mai alƙawari a bashi fili ya riƙe a hannunsa. Wannan gwamnatin ta bi once.
Ba za su bi magana da
To masu haƙƙi ma ga suna a filin zakara, banda wanda aka bindige suka mutu. Wasu an zo duk an musu awo a gonakinsu, ba a ɗau filayen a ɗauka an ba su ba.
Ana tattaunawa.
Hajiya, ni ba za ki gan wannan ba. Ni na fayi aikin gwamnati. Na faɗa miki, I was in the military for good 11 years.
Duk da haka.
Shine na yi SSA a national level. As a professional government, kafin ki komai dama already you have it in written. Immediately kina karɓa kawai, na karɓa abun ku, nawa zan baku? Anan nake amfani, nake gode wa Allah, nake gode wa Wike. Allah ya sa musulunta. Wike of To faɗi wanda ƙorafinsa guda ɗaya.
Ke ɗin da ake ƙorafinsa?
Ni ai ina zama Abuja.
Ai to mutanen Abuja
Ba faɗi ɗaya, ba wanda ke ƙorafi akan Wike. Bari in baki labari, idan Wike zo zai rushe filazan nan, mai filazan nan wallahi sai ya godiya. Maybe Allah ya karɓi ibadarsa.
Saboda to
Nawa yake gina filazan? Nawa yake expecting zai samu in the next 10 years a filazar? Sai an mata value uku, miliyan 100, miliyan 200, miliyan 300. Ya ɗau ukun ya baka, ya ƙara ɗaukan zindimamin fili ya ƙara baka a wani gurin kafin ya zo ya rushe. Kin taɓa ganin Abuja tun farkon gwamnatin da ya zo ana iya ce okay, haka ne, ce to na san inda zan musu. Amma kai mutanen ka, yan garin ka, addinin ku ɗaya, yaran ku ɗaya, kun je za ku karɓan musu fili, an kashe musu mutane, kun musu alƙawari ba ku cika ba, kun zo kun hana su gine-gine a gurin, kun hana su sai da filayensu, sannan ku ba su diyyar soda su je su kun kuna sa igiyar da to wallahi yan Kano babban kuskuren da sai su ƙara zaɓar Abba a gwamna. Ina mai tabbatar miki, dama Allah ya sa mana da gidaje a Kaduna da Jigawa. In sun zaɓe shi, fa lillahi mu kwashe kayan mu baku da shi. An abu ya faru, wala talumuni wa lumu anfusakum. Wannan abban wallahi ƙarshen ƙarshen kuskuren ne Kano su ƙara zaɓa Abba a gwamna.
Hukumar INEC ta fitar da lokacin da za a fara kamfen 19 ga watan Agus ɗin nan. Me ya tanadin ka?
To mu 'yan takarar majalisar jiha za mu fara namu ne on 6 to 9 of February, sorry, on September. Wadda kuma riga mun tanaji duk abin da za mu. So an ce ka ɓoye nema ka bayyana samu. Da ka bara mu ba sa ta amsa ba. Amma dai ƙarfe 11 rana mun rusa wannan gwamnatin alfarmar Annabi da Qur'ani. To Allah subhanahu wataala ya gaya mana wala takfu ma laysa laka bi ilm. Bayan da ilimi akan ko an rashe shi ko ba a rashe shi ba, because I was not part of the reconciliation team din da suke waɗannan abubuwan. Amma ban gaya miki, ita tafiya Kwankwasiya ko wasu zabaniyawa na Allah wanda Allah ke gaya musu wa inna jundana lahumul galibun, wanda idan ana ganin kamar za a fi ƙarfin ka, sai Allah ya kawo maka rundunar ta yaki. Lokacin da muka kafa gwamnatin Abba, bamu da kansila a Kano. Allah ya kawo mana wasu, aka zo aka haɗu da mala'ikun Allah na ɓoye, suka zo muka aiki muka rusa gwamnatin ta shekara 8. Gwamnati mai ƙarfi ta Ganduje, wacce ya yanka filaye ba 'yan kasuwa, ya taimaki 'yan siyasa da ya so, kuɗi ya wadata a gari, ba irin wannan gwamnatin ta marowata ba. Amma waɗannan yaran suka ce taliya ba ta mai zaɓe. Rarara ya waƙa ko da kuɗi ko firi, ashe mu ya waƙar ba kuɗin muka kada gwamnatinsu. Ya waƙa ya ce girman ka akwatinka, duk girmansa a jihar Kano da muka rusa su.
To a lokacin tunanin kuna da yawa.
A to ai yanzu zaki ji, guess what, yaron duk wani yaro da bai wuce shekara 18 a Kano dan Kwankwasiya ne. Wanda ma aka haifa yanzu dan Kwankwasiya ne. To lokaci da za gaya miki, mu da mun yi Kwankwasiyar ba za su muka yi magamu ba. To da haka yaron da yake da shekara 15 as 2023 na shekara sanuwa 19, ya kai zaɓe ko bai kai ba? Ke barin ga miki, har akuyoyin gidan musulmi muka masu rijistar zaɓe, ba ma iya mutane ba. Da haka muna mai tabbatar miki, idan wani ce zai bar Kwankwasiya, ni ina respecting din Faisal Hanga, ina respecting ɗinsa, kuma ina mai addu'a da fatan alkhairi. Amma wannan tsarin ya taimake shi inda zai je ya duba ya zaura billions of naira da ya samu takarar. Ganduje an cire shi daga shugaban jam'iyya, aka ba mai gidana kuma surukina Dr. Abubakar Dalori. Shi Ganduje yana nan yanzu a ƙasa yake, domin gurin da aka ba shi gwanda SR na gwamnatin Abba ya fi wannan gurin daraja.